Mutanen Najeriya sun yi Allah wadai da kisan gilla da aka yi wa babban malamin addinin Musulunci Sheikh Goni Aisami, wanda a kullum yake da'awar addinin Musulunci. Kuma malamin ya yi tasiri a zukatan al'umma ba ma a garin Gashuwa ba kaɗai, har da Najeriya gaba ɗaya. Kisan malamin ya tada hankulan mabiya addinin Musulunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisan gilla da aka yi wa wannan shahararren malami abu ne da ya taɓa zukatan dukkan al'ummar musulmi. Dole mu nuna alhininmu da bakin cikinmu akan abin da ya faru. Muna addu'a Allah ya bawa iyalansa haƙuri da sauran al'ummanmu, domin aboki ne na da'awa namu ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Wajibi ne duk al'umma su yi Allah wadai da irin abin da aka yi gare shi, ba shi kaɗai ba, duk wanda aka yi wa ba daidai ba ya kamata a fito a nuna. Muna addu'a Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi shahadarsa, domin ya mutu yana kare addininsa da dukiyarsa da rayuwarsa. Saboda haka wajibi ne al'umma su fito su yi magana, a ɗau mataki kan waɗanda suka yi wannan ta'addanci. Gwamnatin tarayya ita ma ya kamata, muna sauraro mu ji menene matsaya da ta yi, ya kamata ta fito ta yi magana akan wannan abu da ya faru, domin an taɓa ɗaya daga cikin al'umma da suke 'yan ƙasa wanda ke da 'yanci aka yi mishi ta'addanci. Kuma yau in wannan abu da ya faru ne da wanda ba musulmi ba, a ce wani daga cikin maluman addinin Kirista aka yi wannan ta'addanci, kuma Allah ya sauke ya zama musulmi ne ya yi wannan, da kaji an cika ƙasar nan ko an cika duniya da maganganu da neman tada hankalin ƙasar nan. Amma da yake musulmi ne ya faru, kuma waɗanda suka yi mishi ta'addancin ba musulmai ba ne, kaji an yi shiru. Wannan yana nuna rashin adalci da ake yi wa musulunci da musulmai. Ina kira ga gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki, ina kira ga hukumar sojojin Najeriya su ɗauki mataki, a yi abin da ya kamata, domin in aka yi hukuncin da ya kamata to an kare faruwan gaba. Amma in aka ƙi yin hukunci, kamar an buɗe ƙofar cewa kowa ma ya yi abin da ya ga dama, ba abin da zai faru. Ba mu fata ƙasa mai tsari irin wannan ta Najeriya a ci gaba da irin wannan. Kuma ba mu manta da irin abin da aka mana na ta'addanci akan maluman mu da su Sheikh Jafar, Sheikh Albani da sauran abin da ya kama da haka, wanda har yau ba a gano wanda suka yi wannan ba. Allah ya sa wannan an gano su wane ne, to a ɗau mataki, a yi abin da ya kamata. In an yi abin da ya kamata, in Allah ya yarda, Allah Maɗaukakin Sarki zai ƙara kare faruwan gaba, kuma kowa ma zai ji tsoron cewa in an yi abin da ba daidai ba ana yin hukunci.
Gwiwowin al'ummar Najeriya ya yi sanyi a kan jami'an tsaro.
Wannan yana nuna cewa an sanya wa mutane rashin aminci da kwanciyar hankali ga jami'an tsaro. Jami'an tsaro da in ka gan shi za ka samu mafaka a lokacin da wata damuwa ko masifa ya same ka, amma kuma shi ne zai maka ta'addanci. Wannan ya nuna kenan har yanzu al'umma za su ci gaba da tsoron jami'an tsaro a duk inda suka gansu. Amma idan jami'an tsaron shugabanninsu suka ɗauki matakin hukunta waɗanda suka yi wannan a fili kowa ya gani, to za a ba da ƙarfin gwiwa cewa jami'an tsaro sun yi adalci, sun yi abin da ya kamata. Ina fata Chief of Army zai ɗauki mataki kuma a yi abin da ya kamata, a yi hukuncin kuma cikin gaggawa, domin an ga abin ya faru ga lokaci ya yi. Kar a shashantar da abin har lokaci ya wuce, al'umma su ɗauka cewa kawai dama duk abin da ya faru ba abin da ake yi.
Ganin yadda aka samu wanda ake zargi kuma jami'in soja da hannu dumu-dumu wajen kisan malamin Goni Aisami. Rundunar 'yan sanda ta jihar Yobe ta yi nasarar cafke mutum biyu wanda ake zargi, wato John Gabriel da Adamu Gideon, wanda ake zargin dukkansu sojoji ne. An yi jana'izar malamin ne ranar Asabar da misalin ƙarfe 4:30 na yamma. Wannan lamari ya harzuƙa takwarorinsa malamai.
Malam Jafar an ce ba san wanda suka kashe shi ba ko? Maje Malam Albani an ce ba san wanda suka kashe shi ba. Wannan ai an san wanda suka yi kisan yanzu. An sani. Kuma ku duba ku gani, kisa na cin amana da zalunci. Ka zo da simarka, alama ta mutunci da komai. Ka ga mutane su roƙe ka ka rage musu hanya.
Mai girma gwamnan Yobe Mai Mala Buni ya samar wa 'ya'yan marigayin aikin gwamnati kamar yadda ya ɗauki alkawari bayan rasuwar malamin. Haka zalika, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi tur da wannan aika-aika da waɗannan sojoji biyu suka aiwatar, tare da nuna takaici, kuma ya nuna wannan ba ɗabi'an soja ba ne. Amma kuma wannan abu ne da zai iya ɓata wa rundunar soji suna, in ji shi. Kuma ya ba da umarni da a ladabtar da duk wanda yake da hannu cikin wannan lamari. Kuma ya yi ta'aziyya ga gwamnatin jihar Yobe, al'ummata da kuma iyalan mamacin. Allah ya ji ƙan malam da rahama, amin.